Shekara 2024, shekara ta miladiya. Ta irin wannan dare muna karanta wannan littafi a Risala na Abdullah bin Abi Zaid al-Qayrawani, wanda ya wallafa kan mazhab al-Imam Malik bin Anas. Allah ya musu rahma, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi ayyukansu. Muna babun fil buyu' wa mashakil al-buyu'. Muna babi game da cinikayya da kuma abin da ya kama da cinikayya. Mun shiga mashakal al-buyu', abin da yake kama da ciniki. A wancan satin mun tsaya cewa wala da mana la sahibi safina, wanda ya shiga jirgin ruwa ko kwale-kwale da kayan shi da dukiyar shi, to mai jirgin ba wani abu da zai biya in an samu iska ko irin taguwar ruwa ta zo ta nutsar da jirgi. Mutum ya hasara, ba da man. Ba za a ce mai jirgin ruwa shi zai biya wani abu ba. Wala kira lahu illa ala albalagh. Hakanan baka hayan jirgin ruwa sai akan isarwa. Misali, za ka ɗauka mun kaya daga wuri kaza zuwa wuri kaza, akan haka ne aka yi cinikin. Ba ana nufin ya ɗauke ka, misali a ce da River Niger ana bi, misali ya fito daga Kebbi zai je Port Harcourt, ko da ya zo Lokoja sai jirgi ya lalace, ba za a ce ka biya rabin kuɗi ba. Ijarar da ake ko kira da ake yi zuwa Port Harcourt ne, sai ya kai Port Harcourt sannan za a biya shi kuɗin. Eh? Ban ji ba. Wala kira lahu illa ala albalagh. Kaman ju'ul ne, kaman ka ce mutum ya samo min raƙumina da ya ɓace ko bawa na da ya gudu, samo shi ne, samo wanne shi ne zai biya, in baka samo ba biya. Shi ma wannan haka, wanda ya shiga kwale-kwale ko jirgin ruwa sai an isar da shi wurin balagh, sai an isar da shi wurin sannan zai biya kuɗi.
To idan bai kai ba, jirgin lalace. Bayan jirgi ya lalace, sai ya nemo wani jirgi daban ya ɗora kayan domin a kai kayan.
Eh, haka ya kamata. Eh, sai biya shi.
Shi zai biya shi kenan ko mai kayan?
Kamar yaya?
Yawa. An yi canjin tun da ya lalace, shi ba zai iya tuka ba. Sai aka samu jirgi zai ɗauki kayan zuwa Port Harcourt. Yanzu jingar ta tsaya ga mai kaya ne a nan wurin ko kuma ta koma akan jirgin ne gaba ɗaya?
A kai jinga da mutum, ga ka ga kayanka, zai ɗauke ka daga misali Birnin Kebbi har zuwa Port Harcourt. Port Harcourt yana kan hanyar ne koko? Ko wari? Eh? A Lokoja tsakiya. In an wuce Lokoja an yi teku, ina za ka yi, wani gari ne?
Ya danganta da inda aka bi.
Eh?
Ya danganta da inda aka bi.
Abin da yake tambaya, shin akwai inda za a bi ta
Akwai a Ajaokuta, akwai a Yalba.
Ajaokuta?
Akwai a idan an saurin, ko kuma akwai Okene, akwai abin nan Agogo.
Bai da ba an ce za a yi ba har ya wuce har cikin teku? Babu wani gari akan hanyar?
Oke gari a akwai Itobe.
Eh?
Akwai Itobe a kan hanya. Akwai Bida.
Bayan an wuce Lokoja za a yi teku.
A cikin ruwa. A cikin ruwa ana wuce Lokoja, babu wani babban gari sai Ida ko a Gado.
Ida. To abin da ake nufi, ka ɗauko mutum zai kai ka Ida, sai jirgi da zo Lokoja sai lalace. To mai jirgin ko ya gyara jirgin ko ya ɗauko jirgi, kai ba ruwanka, za ka biya shi kuɗin zuwa can Ida ne kawai. Ya ce wala ba su bi sharika bil abdan in amila fi mawdi'in wahidin amalan wahidan aw mutaqariba. Ya ce babu laifi a yi sharika, wato kamfani, bil abdan. Wannan kamfanin kowa zai kawo aiki da jikin shi. Bil abdan. In fatauci za a je, kai za ka Lagos, ni kuma za ni kaza, kowa zai yi aiki.
In kuma akan ƙasa ne, kowa zai aiki. In gini ne, kowa zai yi aiki da jikin shi. Bil abdan idza amila fi mawdi'in wahidin amalan, in sun yi aiki a wuri guda, aiki ɗaya, su taru su ce bari mu yi gini, bari mu gina gida mu sayar, kowa ya zo a gina da shi. Aw mutaqariban, ko aikin kusa kusa ne. Wata juzu sharikati bil amwal, haka nan kamar yadda ana yi da jiki, ka zo mu haɗu mu yi kaza, ana yi da dukiya. Amma mai ala an yakuna ribh bainahuma bi miqdari ma akhraja kullun wahidin minhuma. Wannan zai kawo kuɗi, wannan zai kawo kuɗi. To amma yanzu a raba riba, riba za a raba ta kwatankwacin daidai yadda kowa ya kawo nashi. Misali, wanda ya kawo miliyan 1 da wanda ya kawo 500,000, kun ga ya kawo rabi ko? To an samu riba, mai miliyan 1 zai samu kashi biyu, mai 500 ya samu kashi nawa? Ɗaya. Kowa gwargwadon abin da ya samu. Wal amalu alaihima bi qadri ma sharata min ar-ribh li kulli wahidin. Kuma aiki akan wayannan sharika din kwatankwacin sharaɗin da suka yi su biyu, min ar-ribh na ribi li kulli wahidin, ga kowane. Wala yajuzu an yakhtalifa ra'sul mal wa yatasawiya fi ar-ribh. Abin da bai halatta, an yi sharika, wanda ya kawo miliyan, wanda ya kawo rabin miliyan, sai a ce ribar za ta zama daidai, ribar ta zama daidai. In an samu riba kasa rabi rabi, shine la yajuz. Amma in an yi yanda yake, wanda ya kawo miliyan zai fi wancan, to ba shine ake so. A sharika kenan. So sai akwai sharikatul abdan ta aiki, akwai kuma sharikatul amwal, kowa ya kawo kuɗi.
Assalamu alaikum.
Eh.
Akramakallah, kamar nan wannan ya kawo miliyan, wannan ya kawo 500. Sai zama sai mai 500 ɗin shi zai tsaya wajen kasuwanci. Shi ko mai miliyan ɗin baya nan, sai aka ce to aka samu riba a raba, saboda shi wannan ya ɗan ƙara da jikin shi, ma'ana sai zama kamar sun zo daidai kenan wajen ba
O, kana nufi yanzu shine za mu shiga qirad, shine za mu shiga qirad. Mutum ɗaya kawai zai aiki, ɗayan kawai kuɗi ya bayar ko?
A dukansu sun ba da kuɗi. Shi ɗayan ya ba da miliyan, ɗayan ya ba da 500.
Eh. Da mai kuma?
Shi wanda ya ba da 500 ɗin shi zai tsaya wajen hada-hadan kaya.
Eh, to in zai tsaya wajen adayan kaya, a jiran zai zauna, zai zama kamar ɗauke shi haya ne a biya shi kuɗi?
Eh, to yadda suka tsara shi.
In dai har za ka ba shi rabo daga cikin wannan, ya fita daga sharika ya koma qirad.
Duk da ya sa kuɗin shi.
Duk da ya sa kuɗin shi, in dai zai yi aiki, aikin nan zai zo mishi da riba, shi kuma ɗayan kuɗi kawai, to ya zama qirad, ya fita daga sharika.
To shi ne yadda.
Domin sharika dole ya zama kun haɗa kuɗi ko kun haɗa jiki, ko kun haɗa jiki da kuɗi tare. A raba riba daidai.
Amma ana iya biyan shi kuɗin aikin shi
Ana biya ajir, ana iya biya ajir daban, a raba riba daban, wannan haka.
kuma a raba.
Eh.
Akan makalla, wannan wala yajuzu ɗin da aka ce, ana nufin ko da misali wanda zai fi riban ya yarda da cewa a daidaita ne?
La ya su ce su daidaita, domin tsoron ake riba kar ta shigo ciki. Tsoron ake riba kar ta shigo ciki, domin zai zo shine da kun tsaya mu dan hankuri mu haɗa sharika da qirad, sai mu bambance tsakanin su, sai ku ga me yake haɗuwa, me bai haɗuwa. Wal qirad ja'izun bid dananir wad darahim. Shi qirad shine mutum wani yana da ra'asmal kuɗi, wani kuma ya iya aiki. Asalin qirad ɗin nan, wato asalin shi, wato ba yadda ba, sai dai kowa ya kawo aiki ko kowa ya kawo kuɗi. Amma sai sahabbai ne suka fara kawo qirad. In kun duba, waye masu sharhi?
Qiradu ja'izun.
Wani littafi, wani Samar Dani ba, can baya za ka ga ya ce, eh, kafin mu kai can, a bayan shi ya ce la'anna qira'at fil asli gharar li'annahu ijaratun majhula. Asalin qira'at mu'amala ce wadda yake akwai garar a ciki, akwai jahilcin me zai fito daga gare ta, sannan kuma akwai jahilcin nawa aikinka yake in amai da shi kuɗi, ko nawa kuɗinka yake amai da shi aiki. Li'annahu ijaratu majhula, domin ko kaman kai hayan wani abu ne wanda yake majhuli. Iz al'amil la yadri hal yarbah, shi ma'aikacin da ya ce zai karɓi kuɗi yayi, shin zai samu riba aula bai sani ba. Wala taqdir riba, ko da an ce zai samu riba, kan miqdaruhu, nawa ne riba zai samu? Wa kadhalika rabbul mal, haka nan ma mai kuɗi, la yadri hal yarbah am la, shi ma mai kuɗi bai san ko za a yi riba ba ko ba za a yi ba. Wa hal yarja'u ilayhi ra'sul maluhu am la, shin ainihin uwar kuɗin shi za ta dawo ko ba za ta dawo ba? Fa kana dhalika ghararan, to wannan ya zama garari ne min hadhihi alwujuh, daga wayannan fuskoki, illa anna shari'a jawwazahu. Duk da haka shari'a sai ta zo ta ce a yi shi, ta halatta shi. Me yasa? Lidarura, lalura ta zo ta sa shari'a ta canja ƙa'idarta na cewa ga garar bayyin, ga jahala bayyana, amma kuma aka ce lidarura ilaihi, domin ana buƙatar shi, wa lihajjatin nas ila ta'amul bihi, kuma mutane na buƙatar haka. Wani yana da kuɗi masha Allah, amma ko lafiyar ma da zai fita je kasuwa bai da. Wani kuma Allah gashi ya bashi lafiya, ya bashi komai lafiya, amma bai da kuɗi. Kaga mutane na buƙata. Fa yajibu an yajuza bi miqdari ma jawazahu shar, saboda an ci halal ne a halatta shi iyakan inda shari'a ta ce ta halatta shi. Wa huwa an-naqd al-madrub, shine kuɗi wanda aka buga, silan gwal, silan azurfa wanda aka buga, madrub. Wa ma fi hukmihi, da abin da ke kaman shi min niqar adh-dhahab wal fidda, wanda ke aka narke, wanda aka narke. Kun ga nan shari'a ce ta zo ta ce abin nan da aka hana, amma mutane na bukatan shi. Kuma in mutane ba basu suka yi ba, mu'amala da yawa za ta toshe, sannan za a yi kunci, domin ba kowane mai kuɗi ya iya fatauci ba, ba kowane wanda ya iya fatauci ba yake da kuɗi. Sai ka yi dai qirad, kawo kuɗi ni mafatauci, mu raba riba abinda muka samu akan yadda muka yi ittifaki. To nan ba maganan cewa ra'asmal ya daidai da riba, tunda ba a san ra'asmal din ba, majhul, aikin da zai yi ba a san shi ba. To kun ga bankunan zamani yanzu wannan qira'at suke yi, domin sun karɓi kuɗinka, mai suke yi? Eh? Kasuwanci suke yi. Dan kai baka iya ba, baka san hanyar Central Bank ba, su kuma sun sani. Inda kawai za a kama su shine ribar da suke yi ba sa kwatantawa da shi mai kuɗi. Amma yanzu cikin bankunan nan na ji akwai wani ya fara, ba sai na faɗi sunan shi ba, wani saurayi ya yi shi, saurayi. Inda aka gaya ma wani ma'aikacin a wata zai iya samun miliyan, wani miliyan 2, miliyan 3 cikin ma'aikatan, yadda ka jawo mishi ma'aikata, yadda kuma ka yi aiki. Karɓan kuɗi suke suna aiki, sun san da aiki yake. Kai baka ba san da aiki ba, sai ka ba da kuɗinka a yi aiki, kai kuma a dawo maka da naka kason. To dawowa da kason nan da za a yi a ɗora akan abin da ka bayar shine malamai suka ce a haramun. Ya za a yi ka bayar da kuɗi a dawo maka kuma da kuɗinka da wani abu a kai? Wannan abu a kai ɗin nan Interest na kuɗinka da aka yi aiki da shi, interest daban yake, fa'ida daban da riba daban. Sai kuma sai suka haɗa shi kamar da suke maganar yana ke mara. Turawa fa suna can suna kallon mu. Kwanan nan ba su ne suka kashe manya-manya masu yaƙin su ba, su Haniya, su Nasrullah, su duk inda kake suna nan suna bin ka, suna kallon ka da kyamara. A lokacin da mu musulmi maimakon muna kyamara ma tana can America muna kallon su da abun nan, maimakon muna da namu satellite da kyamara muna kallon su, a'a, muna musu, malaman muna musu wai shin hoto halal ne ko ba halal ba. Wannan babin mu'amala ne fa, ba wurin aƙida kuma duk an karkace. Wurin fiqihu ma a wanda ake sallah wanda ba ta canjawa ko sallah za ta canja, su ne suke shiga ciki su yi kaca-kaca da ita na yadda sallah suka yi. Kuma babin aƙida ma a yi kaca-kaca da yanzu na je malamai haddi na Azhar da wannan sun fito magana aƙida kamar jahiliya na so ta dawo. Sheikh bin Baz, Sheikh Uthaymeen, malaman jahiliya na so ta dawo fa. Yanzu duk wani malami zaka gana magana aqida, at-tawassul da wasu abubuwa duk mushrikai ne. Inda aka ce ku yi koyi can sai suka ce a sai mun gyara. Inda aka ce wannan kuma zamanin ku ne, ku duba ad-darura tubihul mahdhurat, darura kaza, ku duba ku gani me ya dace da zamanin ku. Za su ce a'a, yanda muka samu magabata ke yi haka za mu tsaya. Ka gani? Shi na ɗauke fiƙihu. Gashi muna maganar qira'at yanzu. An ce la tajawwazahu shar, amma annahu ma annahu akwai garar a ciki, akwai jahala, amma shari'a ta ga hajatun nas darura ilaihi, mutane na buƙata. Yanzu a ƙasar nan don Allah muna bukatan bankuna ko ba buƙata? To ya za yi mutum ana cikin wannan tsananin buƙata ya zo ya ce haram ne? Ana cikin tsananin buƙata ya zo ya ce haram. Sannan economy na duniya, Allah ya ba mu mai ƙasashen Larabawa, ƙasashe uku masu ɗimbin mai, ƙasan Saudi Arabia. An ce in za a kasa man duniya ma kashi huɗu, to kashi ɗaya na Saudi Arabia kan teku, sai ƙasan Iraq, sai ƙasan Iran, duk musulmai. Kuɗin nan ya isa ya yi duk abin da musulmin duniya ke so. To amma wa ke amfana da shi? Tura ke amfana da shi, har dai na duwar Khalij. Har garin Iran tana taɓukawa, tana yin ƙere-ƙeren abin da zai kare mata maslaha ta daularta. Abin da samu cewa daularta take karewa, domin gashi tan lokacin da ɗaliban ke yaƙin America, Iran ta ce ni ba ruwana, ku kama hari, ka mu kamo hari, ni dai wani ku kare mu da me. So ba ta yaƙin America, sai dai maslaha. A Palestine dama akwai maslaha, domin su ma har yau suna cewa Palestine nasu ne, Roma na cewa nasu ne, sannan musulunci ya zo ci a nawa ne. Shi ne ake ciki. To amma kai yanzu kai mai maslaha, maslaha za ka duba. Tunda Iran ta ce za ta taimaka ma Hamas, Hamas 'yan sunna ne, kuma ta ba su abin da za su yi. Sakarci ne da wawanci ka ce a'a wayannan 'yan shi'a ne ba zan karɓa ba. Eh? Sakarci ne, sakarci.
Su waɗanda suka ce kar a karɓa, su ba su ma su.
A'a, su wayanda suka ce kar a karɓa kuma ya tabbata suna taimakawa American da take taimakawa Isra'il, ba wai sun ce ba ruwansu ba ne, a'a suna taimakawa Isra'il ne. Sai yau ka zo ka ce ma a wannan ne wai su wani irin sunna ce haka, mawalatu kufar, ba sunna ba ce, kawai yaudarar mutane ke yi, yaudarar mutane ke da sunna, yaudara.
Saboda haka bankin da ke aiki yana tara capital, yana ba mutane kuɗi su yi aiki, wannan bankin shi ya kamata mu yi. Kada mu laɓe da shari'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lura mace in tana shayarwa bai hana ta ɗauki ciki. In tana shayarwa, amma da yawa kuma shayarwa na hana su ɗauka, amma akwai wata tana shayarwa kuma wani ciki ya zo. Sai ya lura cewa zai cutar da ɗaya daga cikin yaran nan guda biyu, ko shi yaran nan mai shan nonon ko kuɗin da ke ciki. Sai ce ya yi yunƙuri ya haramta duk mace mai shayarwa to a batta sai ta ƙare shayarwa, wato shekara 2. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahar, sai ta yi wata 2, shekara 2, sai ta yi shekara 2. Wa fisaluhu fi amin, domin in ta ƙare sannan ta ɗauki ciki, tsoron ka ta ɗauki ciki. Sai ya ce amma sai na duba mutanen Farisa, mutanen Iran da Romawa, su matansu in suna shayarwa mazajensu kuma na zuwa musu, saboda ka bai hana su ɗauki ciki, kuma baya cutar da yaran komai. Saboda haka tunda haka ne kuma ku yi. Wannan hadith yana Muwatta, yana Bukhari, yana Muslim, yana cikin kutub duka. Balle ya fara cewa wai ba sahihi ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadith ya nuna in abu jibilli na shari'a ne na jikin mutane da ɗabi'an mutane wanda yake babu bambanci ba Yahude da Nasara da wannan, duk mu mutane ne ko? Muna musharaka akan mu mutane ne, ba maganan shari'a addini ba. To in an samu fa'ida da maslaha ita ke bi, fa'ida da maslaha ita ke bi. To sai gashi banki ya fito, su ma wurin su sabo ne. Bankin nan kuma bai mu'amala da zinari da azurfa. Da kuɗin zamani ba a yi, kuma yana da dalili. Dalilin shine kuɗin zamanin nan ba kuɗi ba ne a shari'a. Kuɗin zamani ba kuɗi ba ne a shari'a. Kuɗin zamanin nan menene? Urud tijara ne, kayan fatauci ne. Saboda haka in ka kuma yakan yi tsada kuma yakan sauka, yakan yi tsada ya sauka. Sai yau in ka ce mu yi da naira ko da wannan ko da wancan, in mun haɗa kuɗin yaushe za a iya cire uwar kuɗi alhali abu na ƙaruwa yana raguwa? Domin ba a raba riba sai an cire uwar kuɗi. Misali, ka bani ne naira goma, naira 10,000, na kawo 10,000 ko? A lokacin da 10,000 na sayan buhun shinkafa, sai muka zo muka yi tijara, ka kawo 10,000, 20,000. Ko da aka samu riba, a ce ma mun samu riban wani 10,000, da aka zo rabawa sai an cire ra'asmal. A 10,000 lokacin da muka zo rabawa, 10,000 ba zai sayi, zai sayi rabin buhu.
Kuɗi ya yi ƙasa.
Kaga ya kamata kenan sai a ce nawa zai sayi buhu, a cire shi tukunna, abin da ya rage shi ne mai. Don wannan rikicin sai ce a ku yi da dinariyar dirha, kuma da shi ma aka sani, sahabai kuma da shi suka yi, wanda ake kiyasi da su, su Umar bin Khattab radiyallahu anhu da Amr bin As da dinari suke, ba sa amfani da kuɗin nan, fulus ɗin nan na muflis ne wanda yake talaka, shi ke amfani da kuɗin wannan.
Amma zamani ya zo, zamani ya zo, dole tunda ba mu da dinari da azurfa, dole a yi da fulus. To amma in kana so wannan illar da Malik ya hana, sai a zo lokacin da aka karɓi kuɗin mutane, in za su yi ƙirad ko za su yi sharika, kuɗin da aka san ya fi kafuwa bai motsi shine ko dala ko euro ko su huta ma su ɗauko dinari ɗin. Lokacin da suka haɗa kuɗin nan, gram na gwal nawa yake? Saboda haka in sun zo raba riba, sai sun cire kuɗin da suka saka na irin gram ɗin nan na zamanin da za su raba riba, sannan riba a raba ta. Kun gane abin nan ɗin? To saboda haka babin mu'amala akwai sauƙi a musulunci. Natija ke so, ba ka riƙe dam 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 ka wahala ka wahala. Aqida inda aka ce ba ta motsi sai yadda ta zo cikin Qur'ani ko hadisi, ku shiga. Su ajiye kuɗi a ƙasansu, sannan kuɗin nan kuma ba komai za a bakka ka saya ba fa, kai da kuɗinka sai wane da wane wani abu za ka saya, wani ba ka saya. Ba komai za ka iya ƙerawa ba kuma. To turawa da suka gane cewa kuɗin nan namu da ke hannunsu, in mun bi shi a ƙa'idarsu, domin capital ne kuma tana jawo interest haka, yana ta haɗuwa, yana ta haɗuwa. In sun ban mu da capital ɗinmu a hannunsu, interest ɗin kawai da capital ɗinmu ke jawowa a ƙasarsu zai mamaye dukiyarsu. Sai suka fito muna, a'a, ai haramun ne, kau karɓi interest. Kuma aka yi haka, aka ce haram ne a bashi. Ni abin da nake cewa, inda gaske ba wai Turawa ake bin fatawarsu ba, Pentagon ba ita kewa ba, da gaske interest riba ne a zuciyarsu, inda gaske ne ba yaudara ba. Ta yalla ce yamhaqullahu riba wa yarbi as-sadaqat. Me yasa ba za su zo da wannan maƙudan kuɗin nan su buɗe bankuna a ƙasashen musulmi, su yinka ba mutane wannan bashi babu interest a cikin shi, domin mai noma ya noma, mai masana'a ya masana'a, mai titi ya titi? Me yasa ba sa yi da wannan maƙudan kuɗin da ke hannun Turawa? Ba ma Turawa, har ƙasarsu, har ƙasarsu. Ba kowa ke samun facility ba. Saboda haka muna cikin matsala. An ɗauke ilimi na fikihu, kaɗan ya rage. Shi yasa al'ummar nan ke cikin wahala da bala'i. In ka zo fannin aƙida, ita ma ta gurɓace. In ka zo fikihu da aka ce ai koyi da magabata, sun gurɓata fikihu, sun kawo abubuwa sababbi, wayansu ma sun ɓalle ba ruwansu da fikihu, suna neman yarda Allah da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a yi ba, bai yi ba, kuma bai gani aka ya bari ba.
Su ne 'yan bida. 'Yan bida sun balle kawai su gaba ɗaya ma ba ruwansu, suna neman kusantar Allah da wani abu can daban. Su kuma wancan sun yi watsi da fikihu da zai nuna musu yadda ake istinbadin ahkam, kuma a bambance tsakanin menene usuluddin da menene fikihu. Su sun gurmaye, sun haɗe gaba ɗaya. Shi kama abin da muke ciki. In ba haka ba man kuma akwai wani abu, akwai wani hadith na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yushaku an yahsira al-furat an kanz min dhahabin. Kun san Furat, wannan kogi da ke ƙasan Iraq. Annabi ya ce an kusa, yushak kusa, wato zai kwaranye na wani taska na wata irin kanz min zahabin, wata irin taska ta wata zinari. A cikin hadisi na Muslim ya ce man hadarahu fala ya'khudh minhu shay'an, dan zai sababin mutuwa da kisa da kashe kashe. Man hadarahu fala ya'khudh minhu shay'an. Lokacin da aka gane mai, akwai wani mufti na ko amma ne sunan shi Ali Mahmud, ya ce wannan naft ɗin nan ai yanzu ma da ka ce az-zahab aswad, da Larabawa da ka ce az-zahab aswad za su ce shine naft, mai ne. Kun ga zinari yanda yake ko an samo shi ko ba wani ɓangaren shi da yake ba a so ko, to haka mai man nan da aka haƙo shi gashi baki, babu wani ɓangaren shi da ba amfani da shi, ko ya maka petrol, ya maka kerosene, ya maka diesel, ya maka vaseline, da kwalta da tabar, ba abin da bai yi.
Akwai linear alkaloid, akwai heavy alkaloid, sannan kuma akwai kerosene, sannan akwai wasu wanda ake da white product.
To akwai abin da ake yarwa a ce waste product anya
A wannan tsohon refinery Kaduna 96 ton ake fitarwa
a cikin mai.
Ita tsohuwa wannan.
Saboda haka shi wancan mufti din ya rasu, ya ce wannan man nan shi manzo Allah ke nufi ya yushakul furat an yahsir an kanz min zahabin, shi yake nufi. Kuma na yadda, domin ka duba ko da ƙasar Saudi Arabia inda akwai mai kusan da take kusa da Iraq ne, misali Jidda, Makka, ba mai, manna can kusa da wannan kogin. Iran ba tana da mai ba, ita ma ɓangaren ta wanda ke kusa da wannan Iraq ɗin ne, nan da aka samu kwancaccen mai. To shi ne in annabi ya ce wanda ya halarci kai ya ɗauka nan, fikihu sai ya zo, kada ka mallake shi mallaka personal, amma a yi amfani da shi li rafi kalimatillah, ko ba ka ba? Kuɗi ne yadda za a yi amfani da shi rafi kalimatillah. Kuma akwai Malik Sa'ud, lokacin da Abdulaziz ya rasu aka gano mai kuɗi na zuwa Saudi Arabia, sai ya ce wannan kuɗin na dukiyar nan ta musulmai ce, saboda kan zo haji manya-manya tara kuɗi yake yana rabawa, tara kuɗi yake yana rabawa. Sai dangin shi suka haɗu, shine babban su, suka ce wannan mutumin nan in mun bar shi duk zai halaka kuɗin dukiyar nan. Gwara mu ƙwace mulkin. Suka haɗa baki, shi ne sarkin su fa, shi ne wansu fa. Suka haɗa baki suka ce a an ƙwace mulki, mu ne ke naɗa sarki, mun ƙwace mun ba Faisal. To daga nan ne suka fara gina ƙasarsu. To shi ma Faisal, Allah ji kanshi, Allah mai rahama, ya yi ƙoƙari sosai ƙwarai da gaske, domin shahada ya yi game da Falastin. Duk wani wanda ya ce sunna ba sa taimaka Falastin, a yanzu ne da muka gurɓace muka lalace, amma da mu muke taimaka Falastin. Saboda haka mu tuba mu koma kamar yadda uwayenmu da kakanninmu suke. Faisal ya ce ko da Dabino da ruwa za su sha, ko da madaran mai raƙumi za su sha, su hana Turawa mai za su yi. To dai duk abin da ake magana, capital da ke ƙasan musulmai, a haɗa kan musulmi. Da muka je Iran, ni magana da na yi, na ce kowa tashi magana zai ce kanmu a wargaje, kanmu kaza, zai kowa. To amma ba mu duba sababin rashin haɗin kanmu ba, na ɗaya. Sannan kuma na biyu wanda fi muhimmanci ma shine Allah ya ajiye dukiya ƙasashenmu dukanmu. Har mu nan Najeriya nan muna da dukiya mai tsanani mai yawa. Me hana mu zo mu samu kutla iktisadiyya alamiyya, mu haɗe a wurin economy? Allah yake cewa wa atasimu bi hablillahi jami'an. Turawan yamma sun haɗe da America, sun yi treaty na kare kansu, in ka taɓa ɗaya ka taɓa kowa. Kuma suna taimakon kansu wurin tijara. Kuma wani wuri na ga ƙasashen da zaka shiga America ba visa, kawai zaka tashi da passport ka shiga duk ƙasashen Turawan nan na yamma haka suke. In kai ɗan Ingila ne kawai America za shiga ba visa. Me zai hana musulmai daga Afghanistan, Iran, Pakistan, Saudi Arabia, wannan duka duka mu haɗu? Ban ce ku yi wani abu wanda Turawa ba sa yi ba, a'a, ku yi irin nasu, domin sun ce muku kaza sai ku ce to ai wurin ku muka me? Ku yi ma irin nasu din, ka ku ce a da Qur'ani ne, domin na ɗaya kuna jin kunya ma ku ambaci Allah, na sani, kuma kuna jin kunyan ku ce littafin Allah, na sani. Amma ku ce Turawa muna koyon ku ne. To kun ga abin da ke faruwa kenan. Yanzu ba sai da visa za ka shiga ƙasar musulmi? Ina kamfanan su? Ina kamfanan? Sannan wani Balarabe a America ya ce yana jin takaici, yana jin baƙin ciki. Laraban da ke Turai sun fi kowa baƙin ciki a kanmu. Za su ga Turawa sun zama billionaires, millionaires da kuɗin ƙasashen Larabawa. Su ga su a Turai laɓe suna neman kwabo. Kamfanan su nasu. Al'amarin da yana da yawa. Shahid, abinda za mu fahimta, alfiqh fil mu'amalat, ana duba me mutane suke buƙata a yi musu sassabci. Kun gane? Ka a zo da qala Allah qala Rasul, menene menene, a matsa a kuntata musulmi, domin Allah ya riga ma ya ce faman tura ghayra bagin wala adin fala me fala ithma alayhi. Ku zo ku kuntata, ku talauta al'umma da ƙaramin sanin ku. To shine suka yi muna da bankuna. Mu sauri mu farka, har yaran nan namu masu internet, wallahi akwai saurayi an nuna min hoton shi, saurayi fa ya yi banki yanzu sai kamar wutar daji yake yaɗuwa, ya yi arziki. To mu namu ina namu samarin, ina suke? Daga rikici maulidi. To kun yi maulidin nan ya fi so 1000, me ya tsinana muku? Me ya ka muku?
Sai rasa rayuka da suke yi.
Har ma ya zama maudu'i wanda zai je ta yi, amma me yake tsinana mutane? Me? Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu dawo mu riƙe addinin mu, kuma mu je mu yi na tafaqqah fi din.
A fahimci addini, ka kuma a yi gaggawa. Mutane suna gaggawa su fito su fara fatawa. Na tuna ina Saudi Arabia, an sha zuwa same ni, walla dawo, karatun ya isa, dawo ya isa, ka zo kawai. Allah har wani zai ce ma to ai gawa ne ba ma karatun ya je ba, gashi can yana jan jama'a, gawa ne ga ba karatun mai ba, gashi can yana can jama'a. A'a, musulunci ba haka ba ne. Da ce Ibn Wahab, Muhammad bin Wahab, Malik na ce mai faqih Masr, cikin ɗaliban shi ya ce sahibtu Malik 20 sana, na 20, shekara 20 tare da Malik, babban malamin hadisi ne fa, yana koyon fikihu shekara 20. Ba mun gaggawa ba ne kawai kawai ka fito ka fara ma mutane fatawa, ka fahimci addini. Saboda haka a bi shi a hankali. Inna hadha ad-din matin fa awgilu fihi bi rifq. Addini kauri gare shi, saboda ku kuza hankali a hankali a hankali, insha Allah za ku kai. Allah ya taimake mu gaba ɗaya.
Akwai tambaya da ta zo mana shekaran jiya. Wani ne ya zo da tambaya, yake cewa dangane da irin wannan zamani da aka shigo na wahala, na rashin abinci, na rashin kuɗi, na menene. To yana da matar shi, sai ta samu ciki a irin wannan hali.
Wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuqukum.
Wa iyyakum.
Na san da kai rufa.
Akramakallah.
Wai cire cikin?
Eh.
A'a, haba haba, ai zai yi ɗan nan shi zai Allah zai ma albarka, ba wai shi ya taimake shi ba da uwar al'umma gaba ɗaya ma Allah tsirar da al'umma tare ta hannun shi. Ba ku san da Allah wallahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu ba?
Haka ne malam.
Allah ya san da yake mutanen da yake zaba in yana so ya isar da manzancin su. Ya Allah ya baka da ji Zakariya yadda ke neman annabawa na neman ɗa, suna roƙon Allah cikin dare, suna tahajjud neman ɗa. Kai Allah ya baka ɗa, wai kai kana tsammanin wai zai kawo maka talauci.
Wai shi ya dogara da akan maganar tarbiyya ɗin shi da ko makaranta islamiyya ba.
Wane ne tarbiyya? A'a, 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 ba su ganin Luqman da ɗan shi. Ai yaro maganan da ka gaya mishi, uba maganan da ka gaya mishi shi zai riƙe ya zauna da shi. Ba wani abun tsoron tarbiyya. Maganan da ake na almajirai da rashin tarbiyya, ka je Ingila da Amerika ka gani, sun gina makarantun yara. Bayan sun gina makarantun yara kuma in kai private ma akwai wani subsidy, educational subsidy, za a kawo wani kuɗi, gwamnati ta ce kai ka gina makarantar kuɗi ko? To in wannan kuɗin ya taimaka maka wurin riƙe mai makaranta da malamai. Mu yanzu wai da kai ake so a yi kuɗi, in za a yi kuɗi da kai, kai kuma za ka yi kuɗi da wa? Ilimin ya dame su? Ilimin bai dame su ba. Yaran nan da kake gani suna yawo suna wannan, ba maganan tarbiyya ne matsala ba, maganan gwamnati me kuka yi musu na makarantansu. Akwai wani abu United Nation, Turawa suka yi doka, duk yaron da aka haifa yana da haƙƙi a ilmantar da shi gwamnatin ƙasarsu. Duk ya almajiri da kake gani kullum yana wuce zan ce kaga wannan mutane, masha Allah, kuɗin ku na hannun mutane, wasu suna cikin jirgin sama, wasu suna can hotel, wasu suna can suna yawace yawace da kuɗin ku. Saboda haka ba dalilin da mutum zai ce zai cire ɗa a ciki, bai san ɗan ba zai kila zama ya zama shine wanda zai taimaki al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai halatta, haramun ne mutum ya kashe ɗan shi dan yunwa ko tsoron yunwa. Kuma duk bakin da Allah ya tsaga ba an ce abincin shi na hannun Allah ba? To saboda haka kada ma mu yi wannan tunani insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, game da wannan abin da ya shafi tsarin iyali.
Eh.
Wato yanzu mafi yawa yanzu saboda talauci da ya dabaibaye ƙasar.
Eh.
Da yawa za ga an haihu Ba a yanka rago.
Eh.
Ba a, to me ya kamata a shi ne mafi gazawan mutum, me ya kamata ya yi?
Ni na Saudi Arabia, mafi yawan yaran da na haifa ba ma rago na zan yanka. In baka da shi ba dole ba ne. Amma wannan hadis al-aqiqa marhunatun bil mawlud bai inganta ba. Ko wannan maganar fatawa Malik ne, yace wanda bai samu aqiqa ba babu komai akan shi. Mutum malami a Madina tun kafin barna ta shigo ya maka wannan fatawa, me kake kuma karanta nasi? Kai za ka fahimci nasi? Bai halatta ma ka yi bashi ka ce za ka yi ragon suna, don za ka ɗora wa kanka abin da Allah bai ɗora maka ba. Eh.
الله أكبر، الله أكبر.
Okay. So, wannan ya magana mai filin nan ne muna so.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Eh? Ban gane ba.
Suna gona cin
أشهد أن لا إله إلا الله.
Ya kawo.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Na so da an gama Kaji ba zai ɗauke ni da kai ba yaran nan. Yaran nan.
Bai ankara ba.
Almajiri. Na gajiya.
حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة. Bi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ilimi da ake gargaɗi da shi, in an fahimce shi, Allah ka fahimtar da mu. Malam kuma Allah ya saka masa da alkhairi. Mawallafan wanda ya wallafa wannan littafi, Allah ya saka masa da alkhairi, da dukkan a'imma da suka yi wa wannan addini hidima, fuqaha'u, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya fahimtar da mu, ya mana arzikin aiki da abin da muka fahimta, kuma ya mana arzikin ikhlasi fi ma naqulu wa naf'al, innahu waliyyu ala zalika wal qadiru alayh. Allah muke roƙo ya ƙara wa 'yan uwanmu Falasɗinawa taimako, taimakon da Allah yake ba su Allah ya haɓaka shi.
Amin.
Ya Allah, waɗanda ba su gane ba Allah ya sa su gane, waɗanda suka gane Allah ya sa su taimaka.
Amin.
ربنا نسألك بأسمائك الحسنى بصفاتك العلى أن تغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اشف جميع مرضانا واغفر لجميع موتانا. آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.